Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So ga duk wanda ke da interest na ethical hacking, wannan question is for you. Saboda Hausa aka yi shi don uwa Hausa su fahimta, su gane yadda abubuwa suke, saboda da abin da aka ma da yarenka, magana gaskiya ya fi sauƙin fahimta, ya fi sauƙin ganewa, ya fi daɗi ne kawai. Turanci ba yaren ba ne ba, da shi aka koyar da mu ba, hakan yana nufin ba mu iya koyar da abu kuma da Hausa ba. So basically, hacking shi ake cewa kutse, shiga cikin kwamfuta kenan, ko kuma ka sa wani electronic device da yake da capability na input output process ya yi acting ba yanda aka haɗa shi ba. So ka sa abu ya yi abin da ba shi aka haɗa shi don ya yi ba. Kamar ka sa mota ne, let's just say, kamar ka sa mota ne ta tashi sama. Sai ka sa mota ta tashi sama, ba ita ta tashi sama ba, dan in yi ta inganta ne a kan titi, so ka je ka ƙara mata ka rikice, mota ta tashi sama, so ka sa mata tunani kenan. So saboda ba upgrading ba ne ba. So basically ba tare da mutum ya sake wasu abu ba ya upgrading ba. So basically abin da ake faɗa kenan. So shine hacking. So computer ko calculator an sa misali sana ga 1 2 3, sai ga calculator tana fitar da ABCD. So basically normal simple calculator kenan. Kaga an sa calculator fitar da ABCD alphabet instead of numbers. So basically that's hacking. Wani sa'in kuma take over control ne. Wani sa'in take over control ne. So kafin mu je ko ina, da abin da muka koya a wannan karatun ba za mu koye shi ba ne ba, ko kuma in ce ban yarda mutum ya amfani da shi don ya cutar da wani ko wata ko wani organization da abin da ya koya ba, ba da yawuna ba, kuma haramun ban yafe ba. Wannan karatu ne an yi shi ne don mu koya, mu fuskanta ‘yan uwa da suke makarantu su na da suke makarantu suke karanta cyber security, da kuma duk wanda yake da interest na computer ko wanda yake da ɗan computer ne yake da interest na cyber security ya koya. So basically wannan shine introduction da zan bayar a game da wannan abin. So now, alright, so shi kenan da